Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai. Muna gode mashi, muna neman taimakon shi, muna neman gafarar shi, muna neman Allah Maɗaukakin Sarki da ya tsare mu daga sharrukan kawunanmu da kuma munanan ayyukanmu. Hakika wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da shi, babu wanda ya isa ya ɓatar da shi, haka kuma duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɓatar da shi, babu wanda ya isa ya shiryar da shi. Ina mai shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya, kuma ina mai shaidawa lallai Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam bawan shi ne kuma manzan shi ne. Ya ku bayin Allah waɗanda kuka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah gaskiyar tsoron Allah, kar ku kuskura ku mutu ku koma zuwa ga Allah face kuna musulmai, kuna riƙe da imaninku. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, sannan ya watsa ko ya yaɗa daga gare ta, daga gare su su biyu, bayan ya halitta mashi matar shi ita ce na Hawwa'u, sai ya yaɗa kafiran da yawa daga mutane maza da mata. Ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙon shi, kuma ku kiyaye zumuntar da ke tsakaninku. Lallai Allah Maɗaukakin Sarki mai yawan rahama ne, kuma lallai Allah Maɗaukakin Sarki masani ne akan abin da kuke aikatawa. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah gaskiyar tsoron Allah, kuma ku faɗi zance-zance kyakkyawa. Idan kun yi haka, Allah Maɗaukakin Sarki zai gafarta muku zunubanku, kuma ya gyara muku ayyukanku. Lallai ne wanda ya wa Allah ɗa'a, ya yi wa manzon shi ɗa'a, wannan ya samu rabo-rabo mai girma. Bayan haka, lallai ne mafi kyakkyawan zance, mafi kyawun zance shine littafin Allah, kuma mafi kyawun shiriya ita ce shiriyan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mafi sharrin al'amura kuma su ne ƙagaggun al'amura, kuma duk abin da aka ƙago aka sa shi cikin addini, wannan bid'a ne, kuma kowace bid'a ɓata ce, sannan kowace ɓata tana kaiwa zuwa ga wuta ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu. Ya ku ‘yan uwana masu albarka, ina maku fatan alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa tafiyan da kuka yi da tattakin da kuka yi zuwa wannan waje mai albarka. Allah ta'ala ya karɓa maku ya sanya shi a cikin mizanil hasanat naku. Sannan ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya tara ni da ni da ku baki ɗaya a cikin gidan aljanna ƙarƙashin tutar Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Bayan haka, ya ku ‘yan uwana masu albarka, haƙiƙa ‘yan satuttukan da suka gabata, malamai sun yi bayanai da dama akan abin da ya shafi addu'a da mahimmancin addu'a ɗin. Mahimmancin addu'a saboda girmanta a rayuwa ta musulmi da kuma dubi da yanayin da ake ciki, wanda wannan yanayi babu abin da muke buƙata wanda zai taimake mu ya tsirar da mu a rayuwarmu ta duniya da lahira irin addu'a ɗin nan. Domin addu'a ita ce takobi na mumini, sannan addu'a tana daga cikin mafi girman ibadoji waɗanda ake yi wa Allah Maɗaukakin Sarki. Addu'a wata hanya ce wadda da ita ne ake samun kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Addu'a tana nuni ga cewa wanda duk ya lazimci addu'a, lallai wannan akwai gaskiyar yadda a tare da shi ga Allah Ubangiji wanda ya halicce shi. Sannan kuma addu'a har kullum tana nuni ga cewa lallai bawa yana ƙasƙantar da kai, yana wato karairayewa a gaban Allah Maɗaukakin Sarki domin neman yardar shi, kuma ya sani cewa babu wanda zai iya biya mashi buƙata sai Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu a wurare daban-daban da cewa lallai mu yi riƙo da addu'an nan, domin ita ce babban takobi, ita ce babban magani wadda ɗan adam zai sha ya sami waraka a ciwon da yake da shi na duniyan shi da lahiran shi. Ubangiji ta'ala yana cewa, Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan har bayina suka tambaye ka a kaina, to ka gaya masu cewa lallai ni a kusa nake da su. Ujibu da'awatad da'i idza da'an, ina amsa kiran mai kira idan har ya kiraye ni. Falyastajibu li wal yu'minu bi, abinda kawai za su ansa kirana, su yi imani da ni, lallai ne za su sami shiriya. Don haka wani yake cewa, la tas'alanna bunayya adama hajatan wa salil ladhi abwabuhu la tuhjabu. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adamu in hina yus'alu yaghdabu. Yake cewa, la tas'alanna bunayya adama hajatan, kar ka tambayi ɗan adam kowace irin buƙata da kake da ita, amma abin da za ka yi kawai ka roƙi Allah wanda shi wato ƙofofin shi ba a rufe su, babu wanda yake zuwa ya kange ka ya hana ka zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Amma shi ɗan adam in ka tambaye shi, ka roƙe shi, shi lokacin ne yake baƙin ciki, lokacin ne yake fushi. Alhali kau Allah Maɗaukakin sarki duk lokacin da ka roƙe shi, lokacin yake farin ciki da kai, lokacin kake ƙara kusantar Allah Maɗaukakin sarki. Don haka mu yawaita addu'a ya ku bayan Allah. Sannan kuma mu sani cewa karɓan addu'a yana tafiya ne daidai da bibiyan sabubban da suka dace da karɓan wannan addu'a ɗin. Domin akwai addu'ar da Allah Maɗaukakin sarki ko kallanta ma baya yi. Allah Maɗaukakin sarki baya karɓan irin waɗannan addu'o'i. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya kasance yakan yi addu'a, yana cewa, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. Ya Allah, lallai ina roƙonka da ka tsare ni da ilimi wanda ba shi da amfani. Sannan ina roƙonka ya Allah, ka tsare ni da zuciya wadda ba ta tsoron Allah. Ya Allah, ka tsare ni daga rai wadda ba ta ƙoshi. Sannan ya ce, ya Allah, ina roƙonka da ka tsare ni da addu'a wadda ba a kallanta ba a karɓanta. Ashe kenan akwai addu'o'i da dama waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ba ma ya kallon su, ballantana ya karɓe su. Don haka da yawa daga cikin mutane za ka ga ana ta addu'o'i, ana ta addu'o'i, sai ka ji waɗansu suna tambaya, wai shin addu'o'in nan da muke yi me ke faruwa? Ba sa tafiya ne, ba a karɓan su, me yake faruwa? To dole ne mutane su sani yanayin karɓan addu'a a wajen Allah Maɗaukakin sarki yana zuwa da yanayi ne daban-daban. Wani lokaci mutum zai yi addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama a take an sa mashi addu'an shi, ya biya mashi buƙatan shi a take. Wani lokaci kuma mutum zai yi addu'a, Allah Maɗaukakin sarki sai ya juya mai wannan addu'an, saboda akwai wata ƙaddara wadda take mummuna wadda da Allah Maɗaukakin sarki ya sa za ta zo ta same shi, amma sakamakon addu'ar da yake, sai wannan addu'an ta je ta yi kokowa da wannan ƙaddara har ta ci galaba a kanta. Sai ka ga Allah ta'ala ya tunkuɗe mai wancan bala'i wanda shi bai ma san cewa wannan abu zai faru da shi ba, amma sakamakon yawaita addu'a sai Allah ta'ala ya kawan mai da wannan bala'i ɗin. Sannan Allah Maɗaukakin sarki in ya ga dama zai karɓi addu'anka, shi ne wanda ya halicce ka, shi ne wanda ya san abin da ya fi dacewa da kai. Don haka sai ya karɓi addu'an, amma ba zai baka a lokacin da ka roƙe shi ɗin ba, sai ya jinkirta maka zuwa wani lokaci. Abin da dai kawai yake faruwa shine shi ɗan adam yana da gaggawa, har kullum so yake ya ga kawai sha yanzu magani yanzu. Shi ko Allah Maɗaukakin sarki kwanaki a wajen shi, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Rana ɗaya a wajen Ubangijinka kaman shekara 1000 ne a cikin ku yadda kuke ƙididdiga naku. Don haka ɗan adam a wajen shi zai ga cewa an yi jinkiri ba a karɓa mai wannan addu'a ba, ko Allah ta'ala ya jinkirta mai ya biya mashi buƙatun bayan wani lokaci mai tsawo, ko kuma ma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙi bashi wannan buƙata da yake nema a wajen Allah a take, ko kuma a cikin rayuwar shi ta duniya, har sai bayan ya koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki sai ya ga abin da ya fi mashi alkhairi. Don haka ya ku bayan Allah, akwai sabubba da dama Waɗanda suke sanya karɓan addu'a, akwai kuma waɗanda suke sanya addu'an nan ma ba za a waiwaye ta ba. Daga cikin sabubban da suke sanyawa Ubangiji ta'ala ya karɓi addu'an bawa shine mutum ya yi addu'an nan tare da ikhlasi, yana tsarkake niyyar shi, yana yin addu'an nan dan Allah Maɗaukakin sarki. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fada'ullaha mukhlisina lahuddin, ku roƙi Allah kuna masu tsarkake addini zuwa gare shi, kuna masu kyakkyawan niyya zuwa gare shi, walau karihal kafirun, ko da kuwa kafirai ba sa so. Imam Ibn Kathir, Allah ta'ala ya rahamshe shi, yake cewa don haka ku ainihin wato tace addu'anku, kar ku haɗa ta da wani abu na shirka. Addu'anku ku ainihin tsarkake ta zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki shi shi kaɗai. Sannan ku saɓawa mushrikai, domin su mushrikai ba sa addu'a, ba sa roƙon Allah Maɗaukakin sarki sai lokacin da suka ga sun shiga cikin wani irin bala'i. Wa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu din. Lokacin da suka ga sun shiga cikin wani bala'i, sun shiga cikin kwale-kwale, sun shiga cikin jirgin ruwa, suna tsakiyar ruwa, lokacin da suka ga bala'i zai zo masu, a daidai lokacin ne za su tsarkake niyyansu, su ce suna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tseratar da su daga wannan bala'i. Sai kuma bayan Allah ya tserar da su, sai kuma su koma suna yin shirka ga Allah Maɗaukakin sarki. Abu Umama Albahili, Allah ta'ala ya rahamshe shi, yake cewa wani mutumi ya zo wajen manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sai yake tambayar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, yake cewa kana ganin idan mutum ya kasance yana yaƙi domin a bashi lada, yana yaƙi domin ya sami ƙauran suna a ce wane gwarzo ne, shin wannan me yake da shi na lada a wajen Allah Maɗaukakin sarki? Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce ba shi da komai. Ya sake tambayar shi na biyu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi da komai. Ya sake tambayar shi na uku, manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce lallai Allah Maɗaukakin sarki baya karɓa daga cikin ayyuka sai abin da ya zamanto an tsarkake niyya, an yi shi ne khalisan liwajhihi, an yi shi ne saboda neman yardar Allah Maɗaukakin sarki ɗin. Don haka ya ku bayan Allah, za mu ga tsarkake niyya a wajen ibada tana sanya mutum ya samu lada akan aikin da ma bai riga ya aikata shi ba. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kamar yadda Abu Kabsha al'anmari ya ruwaito, Allah ta'ala ya ƙara mashi yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa a rayuwar duniya waɗanda suke samun nasara wato su ci nasaran duniyansu da lahiransu mutane ne kawai guda huɗu. Daga ciki manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa da wani bawa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi dukiya ya kuma bashi ilimi, sannan wannan bawa ya ji tsoron Allah akan wannan dukiya tashi da kuma wannan ilimi da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, ya kuma kiyaye zumuntar da ke tsakanin shi da ‘yan uwan shi, sannan kuma ya san haƙƙin Allah a cikin waɗannan ababe guda biyu na ilimi da dukiya da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce lallai wannan yana da babban rabo, yana da babban muƙami a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Na biyunsu shine bawan da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ilimi amma bai azurta shi da dukiya ba, sannan sai mutumin nan ya kasance mai kyakkyawan niyya akan ayyukan shi, har yana cewa da a ce ni ne nake da dukiya, da a ce zan sami wata dukiya, da na yi aiki irin na wane da wane, ni ma in taimaki addinin Allah, in kawo ci gaba ga addinin nan. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce fa huwa bi niyyatihi fa ajruhuma sawa, ya ce wannan da niyyar shi to ladan shi da shi da wancan na farko ladan su ɗaya ne, saboda kawai tsananin tsarkake niyya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan hadisi ne ingantacce wanda Imam Ahmad ya ruwaito shi kuma Imamul Albani ya inganta shi. Don haka Imamu Shaukani yake cewa ni abin da zan faɗa akan wannan hadisi, in ji Imamu Shaukani, yake cewa lallai Wato tsarkake niyya ita ce mafi girman ladabi a wajen karɓan addu'a ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ya ce tunda har Allah ya ce fada'ullaha mukhlisina lahuddin, wato kamar Allah ya sanya wani sharaɗi ne akan ku roƙi Allah, amma ta ya za ku roƙe shi? Sharaɗi shine kuna tsarkake niyyanku a lokacin da kuke wannan addu'a ɗin. Don haka wanda duk ya yi addu'a baya tsarkake niyya, to lallai wannan Allah Maɗaukakin Sarki ba zai karɓi addu'an shi ba, sai dai idan Allah ta'ala ya so ya bashi wata falala daga cikin falalar da yake da ita, domin shine mai yawan falala mai girma. Abu na gaba daga cikin abubuwan da suke sanya karɓan addu'a kuma suke hana a karɓi addu'a ɗin, kamar yadda idan mutum bai yi ikhlasi ba, ba za a karɓi addu'an shi ba. To wannan na gaba shine wato mutum ya sa gaskiya a cikin wannan addu'a da yake yi. In mutum bai sa gaskiya ba a cikin addu'an shi, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai karɓi wannan addu'a ba. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya yabi bayin shi waɗanda suka yi imani, har yake cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah gaskiyan tsoron Allah, kuma ku kasance cikin masu yin gaskiya. Don haka gaskiya ita ce babban abu mai girma wadda take sanyawa Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa addu'anka. Sahal bin Hunayf, Allah ta'ala ya ƙara mashi yadda, ya ruwaito hadisi yake cewa daga manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, cewa manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa wanda duk ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki tare da gaskiya, yana fata Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi matsayi irin na waɗanda suka yi shahada, waɗanda suka mutu a wajen ɗaukaka kalmar Allah, yana roƙon Allah tare da gaskiya, gaskiyar roƙon Allah ɗin, to lallai ne Allah Maɗaukakin Sarki zai kai shi zuwa ga wannan matsayi, ko da kuwa ya mutu a kwance akan gadon shi kawai. Imamul Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Ya ku ‘yan uwana masu albarka, gaskiya tana sa Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi addu'anka. Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ba mu misali akan waɗansu waɗanda suka gabace mu, ashabul ukhdud, ma'abota rami. Waɗannan mutane daga cikinsu an yi wani sarki wanda yake da wani babban boka, ƙasurgumin boka. Lokacin da wannan boka ya ga ya kai ga tsufa, tsufa ya kai mai, sai ya kira sarki yake ce mashi, lallai ne ka nemo wani ƙaramin yaro wanda zan koya mashi ire-iren waɗannan tsafe-tsafen nawa, domin ko da na mutu sai ya zamanto masarauta tana nan tare da babban boka ko da wani wanda zai riƙa yi mata bokanci. Wannan sarki yasa aka samo wani yaro aka bashi. Yaron kullum idan zai zo wajen bokan, akan hanyar shi sai ya gamu da wani malami wanda yake mai bauta, ya biya ta wajen malamin nan, malamin nan ya mai bayanin Allah Maɗaukakin Sarki, sai ya wuce wajen wancan boka. Bayan ya tsaya wajen malami kullum ya ji karatu. Da haka da haka wata rana wannan yaro ya zo zai yana kan hanyar shi, sai kawai ya gamu da mutane sun zo, ga wata irin dabba ta zo ta abin nan ta tare masu hanya, babu wanda zai iya wucewa saboda tsoron wannan dabba ɗin. Wannan yaro ko da ya zo sai ya ce, to yau zan gane shin wancan boka shine aikin shi yake karɓaɓɓe a wajen Allah ko ko wannan malami. Sai ya ɗauki dutse ya yi addu'a ya ce, ya Allah, idan har al'amarin bokancan shine mafi kyawo, mafi soyuwa a gare ka, wato idan har al'amarin wannan malami kai shine mafi kyawo, mafi soyuwa a gare ka fiye da al'amarin wannan dabban. Sai ya jefe ta, yana jifanta sai ga dabba ta faɗi ta mutu. A kwana a tashi wannan yaro al'amarin shi ya kai matsayin da har marasa lafiya waɗanda suke da makanta ko suke da kuturta ko suke da ƙazuwa ko wani ciwo, sai su zo wajen wannan yaro, yaron nan ya yi masu addu'a, ya roƙa masu Allah, sai Allah ta'ala ya karɓi addu'an shi ya warkar da waɗannan saboda gaskiyar shi wannan yaro ɗin. Ana nan wata rana yaron ya koma wajen wato wannan malami, malamin ya ji labarin irin abin da yaron yake.
Malami ya ce, to lallai wannan al'amarinka ya kai makura wanda ni matsayinka ban san irin shi ba a wajen Allah. Don haka idan har wancan boka, idan har wannan sarki ya tambaye ka a kaina, kar ka nuna inda nake, domin lallai ne za a jarrabe ka jarabawa mai wahala a cikin rayuwanka. Haka kuma aka yi. Wata rana yaron nan sai ɗaya daga cikin bafade fadawa na sarki idanun shi suka makance. Ya ji labarin yaro, ya zo wajen yaro ya tambaye shi, ya za a yi ka bani magani ni ma idanuna su warke? Yaron ya ce, maganin ka ɗaya ne, ka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, ni kuma in ma addu'a. Mutumin ya yi imani da Allah, yaron ya mai addu'a, take idanun shi suka buɗe. Bafade ya tashi ya koma wajen sarki, idanun shi garau yana kallo. Alhali sarkin a da ya san shi cewa baya gani. Lokacin da sarki ya gan shi, ya yi mamaki, ya ce, ya akai, wa ya warkan maka da idanunka? Ya ce, babu wanda ya warkan man da idanuna sai Allah Maɗaukakin sarki wanda nake bauta mawa. Ya ce, a'a, yanzu har ta kai ga kana da wani Allahn banda ni? In ji wannan sarki. Ya ce, to lallai ne sai ka nemo mani wanda ya baka wannan magani har ka samu wannan waraka. Ya zo ya dinga azabtar da wannan bafade nashi, wanda daga ƙarshe dai wannan bafade ya sa ya yi bayani ga inda wannan yaro yake. Aka je aka kamo wannan yaro, aka dinga azabtar da shi har shi ma sai da ya bayar da bayani ga inda wancan malami yake. Aka je aka ɗauko malami, aka zo da su, aka sami wannan bafade, aka ce, ko dai ka bar addinin nan naka, ko kuma a tsaga kanka tun daga tukulluwar kanshi har zuwa ƙasan shi. Haka aka sanya zarto ana yankawa, amma saboda yarda bai yadda ya koma zuwa ga wani addini ba, yana nan riƙe da addinin shi har sai da aka tsaga shi, gefen jikin shi suka faɗi guda biyu. Aka kawo wannan malami, aka ce, ko dai ka bar wannan addini naka, ko kuma kai ma a yi maka irin abin da aka yi ma wancan na farko. Haka shi ma aka tsaga shi har sai da gefen jikin shi suka faɗi guda biyu. Daga nan sarki ya sa aka kira wannan yaro, aka ce to yanzu ya haɗa waɗansu fadawa, ya ce ku ɗauke shi, ku je da shi akan tsororuwar dutse, sannan ku tambaye shi, idan ya bar addinin nan nashi to ku ƙyale shi ku dawo da shi, in kuma ya ƙi barin addinin nashi to ku jeho shi daga wannan dutse ya faɗo ya karairaye ya mutu. Haka suka ɗauke shi suka tafi da shi, sai da suka hau tsororuwan dutse, yaron nan ya ɗaga hannu ya yi addu'a, ya ce, ya Allah, ka isar mani da abin da ka so akan waɗannan mutane. A daidai lokacin Allah ta'ala ya sa dutsen ya yi girgidi, ya girgiza, waɗannan mutane suka faɗo gaba ɗayansu suka mutu. Yaro ya tako da ƙafan shi ya dawo zuwa wajen sarki. Sarki ya sake cewa, a'a, me ya faru da ‘yan uwanka waɗanda suka ɗauke ka? Yaro ya ce, Allah na Ubangiji na ya isar mani a kansu. Sarkin nan ya sake cewa a sake ɗaukan shi, a saka shi cikin kwale-kwale, a fita da shi, a shiga cikin ruwa na teku da shi, sai an kai tsakiya sannan a tambaye shi. Idan har ya bar addinin nan nashi to a dawo da shi, in bai bari ba kuma a jefa shi cikin teku, su kuma waɗancan mutane su dawo. Haka suka ɗauke shi sai da suka kai tsakiya, sannan yaron nan ya yi addu'a ya ce, ya Allah, ka isar mani da abin da ka so. Daga ƙarshe Allah ta'ala ya sa wannan kwale-kwale ya juya da su, suka faɗa cikin ruwan nan duk suka mutu. Yaron kuma Allah ya tseratar da shi ya dawo zuwa ga sarki. A nan ne sarki ya yi mamakin al'amarin nashi, ya ce, to ka bani bayani ta ya za a yi in kashe ka. Kaga wannan ya nuna gazawar wannan sarki a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Daga nan yaro ya ce, abin da kawai za ka yi kashe ni shine sai dai ka tara jama'a, ka tara jama'a, sannan ni kuma ka sa a zo a ɗaɗɗaure ni, sannan ka fitar da kibiya daga cikin abin nan kibauna, sannan ka ɗana ta, ka ce da sunan Allah Ubangijin wannan yaro. In har kai haka ka saki, to lallai ne za ka kashe ni. Kaga yaron daga ƙarshe ya sadaukar da rayuwan shi saboda Allah Maɗaukakin sarki. Haka aka ɗauki wannan yaro bayan sarki ya tara jama'an gari, sannan sarki ya zo ya cira daga Wato kuben wannan yaro, ya ciri wannan abin nan a kibiya, sannan ya ce da sunan Allah Ubangijin wannan yaro, ya harba kibiya, kibiyan nan ta fita ta samu ƙirjin yaron, yaron nan ya yi kalmar shahada ya faɗi matacce. Mutane kuma ko da suka ga haka, sun ga gazawan sarki a gaban wannan yaro, a gaban Allah Maɗaukakin sarki, sai dukkaninsu suka yi imani, suka ɗaura cewa amanna bi rabbil gulam, mun yi imani da ubangijin wannan yaro. Duk da haka wannan sarki bai daddara ba. Haka dai yasa aka zo aka haɗa wuta, aka yi rami, babban rami, aka hasa wuta a cikin wannan rami. Sannan ya sa duk waɗannan waɗanda suka yi imani ɗin nan, ya sa aka riƙa kawo su ana tunkuɗa su suna shiga. Ubangiji ta'ala ya kare mu. Don haka ya ku bayan Allah, addu'a tana da sabubban karɓanta. In mutum ya kiyaye gaskiya a cikin addu'an shi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi addu'an shi. In kau bai kiyaye gaskiya ba, Ubangiji ta'ala ba zai dubi wannan addu'a tashi ko kaɗan ba. Daga cikin al'amuran da suke sanyawa Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi addu'an bawa shine kyautata zato zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Lokacin da mutum yake addu'an nan, ya kyautata zato akan cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi addu'an nan tashi. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ana inda zanni abdi bi, lallai ni ina wajen da bawana yake zatona. Duk inda kake zato, yayin da kake roƙon Allah ka sa ran cewa Allah zai karɓa maka, to sai Allah ta'ala ya karɓi wannan addu'a taka. In ka kana roƙon Allah Maɗaukakin sarki amma kana kwanto, kana jin cewa kila ma Allah ba zai karɓi wannan addu'a taka ba, sai Allah ta'ala ya bakka da wannan zato da kake tare da shi. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa ku roƙi Allah alhali kuna masu sakankancewa da yaƙini akan roƙon Allah ɗin. Sannan ku sani cewa Allah Maɗaukakin sarki baya karɓan addu'an wanda duk yake yana roƙon Allah kuma alhali yana gafala a cikin roƙon Allah ɗin nan. Ka ƙaddara cewa da a ce kana da waɗansu buƙatu, sai a sami wani shugaba, misali shugaban ƙasa, sai ya ce yana kiranka ka je wajen shi domin yana so ku tattauna da shi, ka faɗi mashi buƙatunka ya biya ka. Kana tunanin ya za ka fara shiri tun kamin ranar da za ka je ka gamu da wannan shugaba? Ashe ba akwai shirye-shirye da za ka yi ba a ranar? Kila sai ka ƙure a daka, sai ka yi shiri, kyakkyawan shiri. To don me muke idan za mu fuskanci Allah Maɗaukakin sarki ba ma yin kyakkyawan shiri? Bayan nan ka ƙaddara cewa da mutum zai je wajen wannan sarki wanda ke kiran shi domin ya faɗi dukkanin bukatun shi, shi kawai ya bashi kai tsaye, sai ya je ga shi ga sarki za su tattauna. Daidai lokacin da sarkin yake tambayan shi bukatun shi, shi kuma a daidai lokacin yana can yana wasu tunani daban-daban. Yana tunanin yanzu in na gama na fita zan je in gamu da wane zai raka ni waje kaza waje kaza. Sarki na magana da kai amma hankalinka yana wani waje. Ta ina sarkin zai yadda da ya baka waɗannan bukatu naka? Ko a ce daidai lokacin da yake magana da kai a lokacin zaka ɗaga waya kana magana da wani, kana tunanin wannan sarki zai biya ma bukatunka? Ba zai yiwu ba. Don haka lokacin da kake roƙon Allah Maɗaukakin sarki, ya zamanto ka fuskanci Allah Maɗaukakin sarki ɗin, ka kawo zuciyanka akan wannan addu'a da kake, kana kuma sakankancewa lallai Allah Maɗaukakin sarki zai biya maka waɗannan bukatu naka. Ya ku bayan Allah, daga cikin sabubban da suke sanyawa Ubangiji ta'ala ya karɓi addu'a shine mutum ya yi wa Allah ɗa'a. Domin Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. In har bayina suka tambaye ka a kaina, ka gaya masu ni ina kusa da su. Ujibu da'watad da'i idza da'an, ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni. Amma ga sharaɗi, falyastajibu li, ni ma su ansa kirana, wal yu'minu bi, kuma su yi imani da ni, la'allahum yarshudun. Lallai in sun yi haka za su samu shiriya, kuma lallai ne zan karɓa masu wannan addu'a tasu. Ta ina kullum ka cakuɗu da wato saɓan Allah Maɗaukakin sarki, Amma kuma kullum kana nema Allah Maɗaukakin Sarki ya biya maka buƙatu. Daga cikin sabubban da suke sanyawa Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa maka du'a'inka shine yawaita nafilfili bayan ka kiyaye farillan da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya maka. Allah Maɗaukakin Sarki ya bayar da labari yana mai yaban annabawan shi, yake cewa innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana ragaban wa rahba. Lallai su waɗannan annabawa sun kasance suna gaggawa wajen aikata alkhairai, wajen aikata kyawawan ayyuka bayan abin da aka sanya masu na farilla. Don haka Abu Huraira, Allah ta'ala ya ƙara mashi yadda, ya ruwaito hadisi daga manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, inda manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wanda duk yake adawa da wani waliyi na daga cikin waliyaina, cikin muminai bayan Allah, domin su ne waliyan Allah Maɗaukakin Sarki, wanda duk yake adawa da su, to lallai ne wannan ina mashi wato fito na fito, ina mashi kirari da ya fito ya shirya yaƙi, ya shirya faɗa da Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa kuma bawana ba zai gushe ba yana neman kusanci zuwa gare ni da wani abu da wato na sanya mashi na farilla, yana aikata shi, yana kiyaye shi, yana neman kusanci zuwa ga Allah. Allah ta'ala ya ce face sai na so shi, lokacin da na so shi sai kuma in zamanto ni ne jin shi da yake ji da shi, in zamanto ni ne ganin shi da yake gani da shi, in zamanto ni ne hannun shi da yake wato kama abu da shi, in zamanto ni ne ƙafafuwan shi da yake tattaki da su. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa in sa'alani la'u'tiyanna, kuma lallai ne idan har ya roƙe ni lallai ne zan bashi. Kaga ashe sharaɗin ka yawaita nafilfili kana neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya ce lallai in ka roƙe shi haƙiƙa zai baka. Wala in ista'adha bi la'udhiyannahu, lallai ne idan har ya roƙi tsari daga gare ni lallai ne zan wato bashi kariya, in bashi wannan tsari ɗin. Ya ku ‘yan uwana masu albarka, yana daga cikin hanyoyi waɗanda suke sawa Ubangiji ta'ala ya karɓi addu'an bawa shine idan mutum ya bar cin haram, ya tsaya ya taƙaitu akan halaliyan shi kawai da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi. Amma idan muka duba yanayinmu, yanayin halin da muke ciki a yanzu, mutane sun koma yaki halal yaki haram, har ma ba sa tantancewa tsakanin halal da abin da yake haram ne. Abin da yake haram ma har ya kai ga ya rikita mutane, wani lokaci ba sa iya bambancewa cewa wannan abu haramun ne, bai dace su yi amfani da shi ba. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ba mu bayanin wani mutumi wanda yake tafiya ash'asa agbara, gashi yayi gizo yayi ƙura, yana ɗaga hannayen shi zuwa sama yana cewa ya Ubangiji, ya Ubangiji, yana ta addu'a yana neman Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mashi addu'an nan tashi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce halin da kuma mutumin yake ciki, abincin shi haramun ne, abin shan shi haramun ne, kai tufafin da yake sanye da su ma haramun ne, kai an ma ciyar da shi da haramun ne, tun da ya tashi, ya tashi cikin haramun ne kawai. Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce fa anna yustajabu lah, ta ina za a karɓi addu'an irin wannan? Ta ina za a karɓi addu'an shi? Mu duba mu ga halin da muke a ciki yanzu. Mutane sun koma cin halal kuma kullum a dawo ana ta roƙon Allah. Ga musibu da bala'o'i daban-daban suna ta faruwa, kuma ga addu'o'i ana yi. To menene yake faruwa? Akwai matsala, matsalan daga gare mu take. Mu ne ba mu gyara ba, ba mu tsaya muka yi wa Allah ɗa'a gaskiyar ɗa'a ba. Da mun yi wannan, lallai da Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi addu'o'in nan namu. Daga cikin abin da yake sanyawa Ubangiji ta'ala ya karɓi addu'an bawa shine mutum ya bar zalunci, ya bar aikata zalunci.
Domin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ba mu bayanin cewa lallai ne mu ji tsoron addu'an wanda aka zalunta. Ya ce ba ta da shamaki zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ba ta da shamaki ko kaɗan. To amma abin mamaki, mu kuma sai muka koma muna zaluntar kawunanmu da kawunanmu. Mutum idan bai kiyaye yi wa Allah ɗa'a ba, ya zalunci kanshi da kanshi. Wannan azzalimi ne, ba zai yi addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi addu'an shi ba. Idan mutum yana zaluntar waɗansun shi, yana zaluntar ‘yan uwan shi, ko yana zaluntar iyalin shi, ko yana zaluntar al'ummar da yake a cikinsu, yana zaluntar maƙwabtan shi, kuma wai ya koma ya dinga addu'a yana roƙon Allah ya karɓa mashi addu'an shi. Ta ina addu'an shi za ta karɓu? Alhali daidai lokacin shi ma ya zalunci wani, wancan da ya zalunta kuma yana yin addu'a a kan shi. Ya za a yi addu'an shi ta zamanto karɓaɓɓiya? Idan mun ce shugabanni suna zaluntar mu, mu kuma nawa muka zalunta? Nawa muka zalunta? Ta ina za mu roƙa Allah ta'ala ya karɓa mana? Don haka dole ne mu koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, mu roƙe shi da kyakkyawan niyya, mu gujewa yi mashi saɓo, shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana ya kuma zaunar da mu lafiya. Daga cikin abubuwan da suke sanyawa Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa addu'an bawa shine lokacin da kake cikin yalwa ka tuna da Allah, lokacin da kake cikin jin daɗi, cikin sauƙi, ka tuna da Allah Maɗaukakin sarki, ka yawaita addu'a a wannan lokaci. Ba wai sai lokacin da kake cikin bala'i, cikin wani tsanani ba. Wani tsanani ya faru da kai sai ka ce a daidai lokacin ne za ka koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Don haka Allah maɗaukakin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa ta'arraf ilallahi fi raka, ka san Allah, ka tuna Allah lokacin da kake cikin yalwa, ya arifka fi shidda, sai Allah Maɗaukakin sarki ya san ka a lokacin da kake cikin tsanani, ya tuna da kai. Daga cikin ababen da suke sanyawa Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana addu'o'inmu shine yawaita ambatan Allah Maɗaukakin sarki. Allah ta'ala yana cewa wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum magfiratan wa ajran azima. Sannan wato Imamu Dahak yake cewa lallai ne mu yawaita ambatan Allah Maɗaukakin sarki a lokacin da muke cikin jin daɗi, sai Allah ya tuna mu lokacin da muke cikin shidda, lokacin da muke cikin tsanani. Sannan kuma ya ce ga Annabi Yunus alaihi salatu wassalam nan ya kasance yana da yawan ambatan Allah Maɗaukakin sarki. Sakamakon haka ne Allah ta'ala ya tsirar da shi daga cikin wani bala'i lokacin da ya shiga cikin wannan bala'i ɗin. Allah ta'ala yana cewa falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Da a ce shi Annabi Yunus alaihi salatu wassalam bai kasance daga cikin masu yawaita tasbihi, yawaita ambatan Allah ba, to da lallai ne lokacin da kifi ya haɗiye shi a cikin teku, da Allah ta'ala ya bar shi a ciki, lalabitha fi batni, da ya zauna a cikin cikin wannan kifi ila yaumi yub'athun, har zuwa ranar da za a tayar da su baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki yana karɓan addu'a yayin da ake addu'a ake roƙon shi da sunayen shi mafiya girma, mafiya kyawo. Domin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam wata rana ya ji wani ya zo yana sallah, bayan ya gama sallah sai yake addu'a yana cewa ya Allah, lallai ina roƙonka alhali ina mai shaidawa lallai kai ne Allah, kai kaɗai kake baka da abokin tarayya, kai ne wanda ake nufin shi da buƙata, kai ne wanda baka haifa ba kuma ba a haife ka ba. Ya ce ina roƙon Allah ka biya mani bukatuna da wannan. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce ina rantsuwa da wanda ran Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake hannun shi, wannan su ne abin da idan ka roƙi Allah da su yana karɓa. Don haka duk lokacin da za ka yi addu'a sai ka tsaya ka tantance, ka tace, ka zaƙulo daga cikin waɗanda manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam Ya kasance yana yin addu'a da ire-irensu. An tambayi Ibrahim, wani Ibrahim bin Nasar, aka tambaye shi aka ce ga waɗansu azzalumai da suka shiga wani gari suka dinga yin zalunci, suna ta kashe mutane, suna zubar da jinane. Shin ga mutane kuma suna ta addu'a amma ba a karɓa masu ba, me ke faruwa? Ya ce saboda waɗannan mutane suna ɗauke da abubuwa guda 10. Na farko, sun ce sun yarda da Allah amma ba sa bin umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Sun ce suna bin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, amma kuma sun ƙi bin tafarkin shi, sun ƙi bin sunnan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sun ce suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma ba sa bin sunnar shi. Sun ce suna karanta Alƙur'ani amma kuma ba sa aiki da Alƙur'anin nan da suke karantawa. Sun ce suna son aljanna amma sun karkacewa hanyarta. Sun ce kuma suna ƙin wuta amma sai ga su sun yi dafifi akan hanyoyin da suke kaiwa zuwa ga wuta ɗin. Sun ce Iblis maƙiyinsu ne amma kuma gashi suna bin tafarkin shi sau da ƙafa, ababen da yake bi su suke bi. Sun rufe wato mamatansu amma kuma sun manta ba su imani ba. Kullum za su ɗauka su je su rufe mamata amma kuma ba sa wa'azantuwa akan wannan aiki da suke yi. Sun shagaltu da waɗansu abubuwa, sun manta da kaburbura. Suna maimakon su taimaka wajen gina kaburbura, sai suka dage a wajen gina manya-manyan gidaje nasu kawai. Don haka ta ina za su roƙa kuma Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa musu? Don haka ya ku bayan Allah, ya ku ‘yan uwana masu albarka, lallai ne mu koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, mu yawaita addu'a, mu kuma dage musamman a cikin irin wannan yanayi namu da muke ciki. Ga bala'o'i daban-daban, ga cututtuka daban-daban suna ta ƙara kunno kai, ga kuma waɗansu 'yan ta'adda waɗanda su ma suna ta aukawa mutane ta kowane fanni. Babu abin da zai tsirar da mu, babu abin da zai sa mu yi nasara akan wannan sai addu'a da kuma komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ibadallah, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma aminna fi awtanina, اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفقهم لما تحب وترضى وخذ بنواسيهم للبر والتقوى. اللهم احفظ دماء المسلمين وأعراضهم في كل مكان. اللهم عليك بالظلمة الذين يعتدون على الأمة الإسلامية في كل مكان يا الله يا رحمن، وفي بلادنا خاصة نيجيريا. اللهم عليك بالظلمة في برنو، اللهم عليك بالظلمة في كشنة، اللهم عليك بالظلمة في زنفرة وفي برننغواري. اللهم بارك لنا في أعمالنا يا الله يا رحمن. اللهم احفظ بلادنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل تدبير الظلمة في تدميرهم، اللهم اجعل تدبيرهم في تدبيرهم، اللهم اجعل تدبيرهم في تدميرهم برحمتك يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما يريد. اللهم صل على حبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.